Turƙashi, hatsaniya tare da dambaruwa ta ci gaba da gudana tsakanin Marwat da Mai Numfashi. Labari da ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suke trending, na wannan shahararriyar na masana'antar TikTok ɗin nan, wato Midish, ta fito tana kira ga Khadija Mai Numfashi da fa kada ta biyo Marwat, domin kuwa fa sharrin shi ɗin ne. Duk wanda ya san fa Khadija Mai Numfashi ya riga da ya santa ne tare da Marwat, amma kuma yanzu sharrin shaiɗan ko kuma dai shaiɗan shi kanshi ya zo ya shiga tsakanin su. Sannan muka ƙara hango wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Muslim Besti, shi ma ya fito ya tofa albarkacin bakinsa akan wannan faɗa da ke gudana. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Idan Allah ya yi maka ni'ima, ka gode masa da ni'imar da ya maka. Jama'a, ku yi man tagging Marwat Dallati. Marwat, wannan bidiyon naki ne. Marwat, Allah ya miki ni'imomi, ya kamata ki gode. Kuma godiyar da zaki yi wa Allah ba irin wannan godiyar ya kamata ki mai ba. Allah ya azurta ki da aure. Allah ya azurta ki da aure. Akwai ƙalubale da suka biyo bayan aurenki wanda an yi su kamar flash ne, suka koma gefe suka yi lif. Kowane mutum ya kamata a rayuwarsa duk abin da ya gibto masa cikin rayuwa ya zama darasi a gare shi. Amma duk baki fahimci wannan ba. Lokacin auren Aisha Humaira, wani ɗan hayaniya ya taso wanda aka ranga cewa mijinki shi ya auri Samha M Inuwa. Wasu abubuwa suka ringa fitowa ƙanana ƙanana. Da kika ɗan fahimci wannan abun, maimako ki koma ki lif, ki kaman ba nan. Daga lokacin sai wasu abubuwa suka ringa bullowa. Aure da kika gani ni'ima ne na Ubangiji. Idan Allah ya baka, to ka tabbatar ya yi maka wani babban kyauta wanda duk wata matar da bata taɓa aure ba tana so ta kai ga wannan matsayi, kuma burinta kenan matuƙar tana raye, musamman kuma 'ya musulma. Sai kuma da Allah ya tashi baki auren, sai ya baki wani mutum na daban, wanda mutumin nan wanda ake cewa sarki, kuma mutumin nan masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ya kame kanshi da dukkan wani abu. Sai aka ce ke ce matarsa, yau ke ce a ganki a nan, gobe ke ce rawa, ki ta wasu abubuwa. Wannan ba daidai ba ne, Marwat, amma fa baki makara ba, baki makara ba da lokaci. Ya kamata ki gyara. Me ya kawo wa'annan maganganu yanzu? Ni'imar da Allah ya yi miki. A yau kuna ɗaukan ƙawance, yau daga kin haɗu da 'yar uwarki mace a social media, to za ki iya gaya mata komai wai da sunan ƙawa. Idan kun yi bidiyo ɗaya biyu, za ki watsa shi duniya wai a san kuna tare, har ma wata ta alaƙa. To fa a yau ba wannan rufin asirin. Magana idan tana cikin ka ne kawai take magana, idan ta fito waje ta zama maganganu. Ya kamata a ce kin fahimci wani abu ko da ɗan kaɗan ne, Marwat. Wannan ba daidai ba ne. Wannan zai taɓa mutuncinki, zai taɓa mutuncin gidanku, zai taɓa mutuncin shi wanda ya aure ki. Wala Allah ya miki baiwa tun da kin shiga daga ciki. Yanzu a maganganun ƙawaye akwai abin da aka ragar miki? Mu mata za ka ji muna cewa ciwon ya mace ta ya mace ce. A lokacin da aka taru wurin haɗa wata gulma ko makirci da wani abu, to a nan fa ciwon ya mace yake ta ya mace. Ranar tonon asiri ba maganin ciwon ya mace ta ya mace ne, sai an yi watsi da duk wani abun da aka ɓoye, sai an fito da shi an watsa. An ce kin auri mijin ƙawarki, kin ga addini bai haramta miki ba, Allah bai haramta miki ba, amma ya zama abun gori, ya zama wani abu na magana. Duk da haka bai sa kiki kintsa kanki ki koma gefe ki yi shiru ba. Za ki zo ki sa irin kiɗan da kike so da waƙar da kike so, ki tiƙi rawa, ki yi mamin. Wallahi mu ji tsoron Allah. Idan Allah ya baka wata damar baka gode masa ba da ni'imominsa, baka gode ba, Kace wannan abin ka ɗauke shi kamar ai lokacin ka ne. Wallahi ku yi a hankali. Na san iyaye suna iya bakin ƙoƙarinsu. Ko kuna daga cikin 'ya'yan da idan na samu wani abu ni na samu zan juya iyayena. Wannan ba daidai ba ne. Maganganun da suke fita, ki daƙile wannan maganganun su zamanto babu su, ki koma gefe ki yi shiru. Da kina faɗa da su, duk da ba kya faɗa da su, amma kuma da kika yi auren fa, ya kika ga yanayin faɗan ya kasance? Babu ƙawar rufin asiri. A yau irin waɗannan ƙawayen da ake ta haɗuwa da su a social media, a rasa inda za a sa kai saboda neman abin duniya da neman followers, da wai yau kar a manta da ke ko kar a manta da kai. Wallahi azim baka mutu ba, wata rana sai an manta da kai, sai an shafe tarihinka. To kuma ina a ce wata ran an mutu, masu daraja da mukami nawa ne suka mutu? Ku daina deceiving kanku da maganan ƙawaye. Yau gori ake miki, ake cewa da wa kika samu ɗaukaka da wannan abubuwan da kike kina murɗa baki kina cije su, kika koma kamar yar daba, shine ɗaukakarki. Ake miki gori da shi, wai a can kika samu. Me yasa da duk ba yi faɗan da ke ba da kike zaune kike yawo baki da aure? To kin ga kenan Allah miki wani tagomashi na arziki, ya miki wani luɗufi, ya yi miki wani abu. Ya kamata ku gane kanku, mace ta san kanta. Ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba, wannan daidai ne mijin ke ringa jin wa'annan maganganu suna giftawa ta kunnensa ko su abokan zaman naki? Da rawar kike yi har yanzu kina cije-cije, kika fada cikin rawar sosai baki da aure, wallahi tallahi ba za ki samu wannan bin diddigi da bin kafafuwarki da ake yi ba. Ko kuma wallahi wallahi irin ƙawancen ku ba ƙawance ba ne. Mu zama masu haƙuri da yafiya. Mu muke gani idan aka yi mana abu muka kau da kai, kamar an raina mu, kamar mun gaza, kamar wani abu ne. Yau idan ka gama harkokin naka a social media baka ce uffan baka kama hanya ka tafi, laifi ne ko menene? Babu gorin aure, babu gorin rashin aure. Wannan rayuwar da ake ciki komai a hankali ake bi, amma kowa ya tabbatar duk abin da ka samu ka samu alherin Allah. Ka kula da kanka da kyau da irin abubuwa. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sa mu cika da imani. Maryam da Marwar Dallatu, wallahi wallahi ki kama mutuncin kanki, ki natsu, ki gane cewa wani baiwa ne Allah ya yi miki, wani rufin asiri ne Allah ya yi miki. Cece ku ce ba naki ba ne. Akwai abubuwan da dole za ki rage ko don albarkacin wannan bawan Allah da yake aurenki, mutum ne kamamme. Don Allah ki ji tsoron Allah, ki rage wasu abubuwa. Wannan ni'imar da Allah ya miki, ki karɓe shi da hannu biyu, ki koma ki yi shiru. Shi fa rayuwar nan da kike gani, wallahi duniya wata tabarma ce, mai wayo baya zuwa tsakiyar ta ya zauna. Yau ana ganin ka, gobe a ji lif. Yau an gan ka, gobe a ji kaman baka na, a yi ta cikiyanka, kuma kana cikin ƙoshin lafiya, kuma kana sharafinka, kana hurɗoɗinka, amma kai ka zaɓa ka ɗan janye kanka. Mu muke gani kullum sai an gan mu shine kawai cikar bajinta, shine nuna isar mu, har yanzu ana yin mu ko har yanzu tana kai mana. Wallahi ba laifi ba ne don mutum ya ɓoye kansa. Dama kana ɗan leƙowa ne ka koma, in ba ganka ba ma dama ka riga ka sanar da mutane akan haka. Amma in ka ce kullum sai an ganka, to wallahi tallahi kai kake fitowa da kanka ko to akwai ran da duniya za ta ɓoye ka, domin lokacin an daina yayinka. Marwar Dallatu, ki gane abin da nake gaya miki, ki ɗauki wannan magana a kan wata magana ce ta darasi. Wallahi kar ki ɗauki maganar nan akan cashi faɗe ne ake cewa ko menene. Dan Allah ku bin tagging Marwar Dallatu, dan Allah ya kai, ban san da zan yi in same ta ba. Wannan bidiyon domin ta nayi. Wallahi Allah ya miki wani ni'ima, ki nutsu ki gane rayuwa yadda take. Allah ya ba mu dacewa.
Yanzu dama dan Allah akan wannan kolan kuke mana faɗa? Akan wannan kolan? Yanzu dan Allah Khadija Mai Numfashi, ke da darajarki da kimarki da capacity ki a social media da kuma harkar fim ɗinki, ki tsaya ki ringa biyo wacce ba fim ba take yi ba.
Kin yi kirarin ke kika ma ɗaukaka ta, kin san da haka tun kafin ki faɗa hakan ya kamata ki biye mata. Irin wannan abubuwan su suke sa darajar mu tana faɗuwa ƙasa wallahi. Kin yi fina-finai da yawa, kin yi harkoki da yawa, kin yi waƙoƙi da yawa, an san ki. Wani abun ka san an taka ka sai ka ɗaukar da kai, amma akan gardi kolo, ni wallahi na bayan ma wani haɗaɗɗen gaye ne ma kuke ta faman hayaniya da shi a kansa. Wai akan wannan ne, dan Allah, Allah, Allah me wannan? Dan Allah me wannan? Akan wannan kuke faman ihu, kuna ta surutu. Yanzu wani ma ya ce a daɗin zalmaludin sa ne ma ya sa kuke ta faɗa a kai, kuke faɗa a kansa. Ka duba mutum dan Allah dan Annabi, dan dai ko iya da kuɗi ne kuke aya ta bin sa Lagos, ana ta karɓo zalmalulu, ana ansa kuɗi. Yanzu me wannan? Me wannan? Me wannan? Wannan abun kunya ne wallahi a gare ku gaba ɗaya. Kuna mata iyayen wasu a nan gaba, tsaya kuna rigima akan wani ƙato gardi siffar kolo. Astaghfirullah, bai kamata ba wallahi. Ni wani na bayan akan wani haɗaɗɗen gaye ne, wani gaye mai saje, wani mai saje, wani mai pink lips, wani irin ka gane irin kamar iri na ɗin haka, eh, amma akan wannan shi da Allah ka duba ban balastan ma da ya saka, mai kuɗi ne amma kaga ban balastan da ya saka. Allah da gurin gilashi bayan bi Lagos. Ah, kin bi shi Lagos dan kutuwar ubanki, kin je kin karɓo zarmalulu, kin karɓo kuɗi, kin karɓo waye waye. Kai, Allah ya sauke. To dai gaskiya wannan ne ya zama izina akan yan baya. Wannan shirme ne ku ringa zuwa kuna bin wani ƙato wani wuri. Yanzu kai yanzu.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar mahimman kanun su. Kun ga dai yadda Midish ta fito fa ta tofa albarkacin bakinta akan wannan fada da ke gudana tsakanin Khadija Mai Numfashi da kuma Marwat Dalhatu. Bayan da dai aka hangi wani faifan bidiyo a shekaran jiya da ya gabata, inda fa aka hangi saƙon murya wanda Khadija Mai Numfashi take zazzagin Marwat Dalhat. Duk wanda dai bai san me ke faruwa ba, rikici ya barke fa tsakanin Marwat Dalhat tare da Khadija Mai Numfashi, inda dai har ta kai ta kawo fa suna tona kansa asiri. To fa akan hakan ne dai ita Midish ta fito fa take magana akan cewar fa bai kamata su zo su yi wannan abu ba, amma duk da dai an riga da an san sharrin shedan ne. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.